إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد, a wannan tsangaya tamu, tsangayan Afirka, mana Akademiyatu Afiriqiyya Alhausawiyya, muna tare da maddan hadisi bi iznillahi ta'ala, wanda halkan mu yau halka ta biyar kenan cip cip. Za mu tashi kan hadisin Abdullah ibn Abbas, wanda mala yake mana tarjaman wannan sahabi shine Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Al-Hashimi. Mu duba akwai alaƙa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas, to shi Abbas ibn Abdul Muttalib, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ma'ana kenan in ka duba shi wannan ɗabbabba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baban shi ɗan uwa ne ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan shi Ibnu ammin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ana mai take da habrul umma wa tarjumanul Qur'an. Ya musulunta tun yana ƙarami kuma ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan musamman Umar ya kasance yana kusanto da Abdullahi ibn Abbas. A ƙarshen rayuwar shi radiyallahu anhu ya makance, yana daga cikin wanda suka makance cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ɗalibin ilimi yana da mahimmanci. Ga wani littafin kana son wanda suka makance cikin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, limamai, malaman hadisi, malaman fiqhu, malaman adab, gashi nan dai duk wanda ya shahara kuma makaho ne, to ka iya duba littafin Nukatul Himyan fi Nukatil Umyan na As-Safadi. To ya tattaro maka sunayen makafi wanda yake cewa ƙalla ma a samu makaho dolo, ba a samun makaho face mai ƙwaƙwalwa. To Abdullahi ibn Abbasin ƙarshen rayuwar shi ya makance radiyallahu anhu. Daga Abdullahi ibn Abbas zan karanta hadisin da farko sai mu ɗauki fassarar hadisin. An Abdullah an ibn Mas'ud an ibn Abbas an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Mu'adhan radiyallahu anhu qala بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. رواه مسلم. إن ساك ميمة حديث عن ابن عباس رضي الله عنهما أن معاذا رضي الله عنه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله wa anni rasulullahi fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimhum أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. رواه مسلم. حديث yake cewa an ibn Abbasin, yani an Abdullahi ibn Abbas, sunan shi Abdullah, alkunyan shi ta yi daidai da alkunyar baban shi, a da sunan baban shi. Wafaqat kunyatuhu me isma walidihi, alkunyan shi ta yi daidai da sunan baban shi. Ana ce Abdullahi ibn Abbas kuma ana ce mai Abul Abbas. Akwai sahabbai da dama wanda alkunyansu ta yi daidai da sunan iyayensu, kamar Jabir ibn Abdullah ana ce mai Abu Abdullah. Wayansu kuma sunansu ne daidai da sunan iyayensu, kamar Abdullah ibn Abdullah, yani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kamar Aus ibn Aus. Alkunyan wannan sahabi shine Abul Abbas radiyallahu anhu, ma shi sahabi ne, baban shi ma sahabi. Yace anna Mu'adhan, lallai Mu'adh, Mu'adh shine Ibnu Jabal, alkunyan shine Abu Abdurrahman. Yana da kyau a ilimin hadisi ka san al'asma wal kuna, alkunya da suna. An ce Umar me alkunyan shi? Abu Hafs. To Abubakar alkunyan shi kenan, waye sunan shi? Ok, Abdullah ibn Usman. Abu Darda waye sunan shi? Uwaimir ibn Amir. Abu Huraira waye sunan shi? Abdurrahman ibn Sakhar. Ummu Habiba waye sunanta? Ramla binti Abi Sufyan. Ummu Salama waye sunanta? Hindu binti Abi Umayya. Hakaza ga sunayen sahabbai da yawa da suke da alkunya. Alkunya suna yana da muhimmanci. Kuma kamar Imamu Nawawi jazahullahu khaira Riyadus Salihin ya himmatu da wannan babin sosai. Suna, alkunya, suna, alkunya, suna. Inda ya kama sahabi yana da alkunya, sai ya kawo maka alkunya, sai ya gaya maka sunan shi. To a gurguje ce anna Mu'adhan radiyallahu an, shine Abu Abdurrahman. Mu'adh ibn Jabal ya ce ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Yaman. Wannan sai ke nuna maka a tayar da malami takanas ya tafi ƙauye ko ya tafi gari ko ƙasa don karantarwa, ba wai yawo ba, a'a, sa wanda zai zauna dindindin ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke bashi wasiyoyi, yace innaka ta'ti qauman min ahli kitab. To kai Mu'adhu, ga wasiyata, zaka tafi gurin mutanen da an ba su littafi, suna da ilimi. To da farko ahlul kitab anan Yahudawa da Nasara. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah. Farkon fari ka fara da tauhidi. Fad'uhum, fad'uhum, wannan an share hadfu harfil illa ke, a ce fad'uhum ba a fad'u, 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 fad'uhum, fad'uhum, ka kira su, fad'uhum da sauri ke, fad'uhum kaman faqdi, faqdi ma anta, faqdi ma, faqdi ma, fa ka ce faqdi ma, a'a, fad'uhum, ka kiraye su idza shahadati an la ilaha illallah. Sai ke nuna maka wajen da'awa ana fara da tauhidi. Wa anni rasulullah, kuma ka kiraye su cewa anni rasulullah, ni ka gaya musu cewa manzan Allah Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan farko kenan, ajandan farko, kira zuwa ga tauhidi, ba wai zuwa ga qabdu, sadlu, a'a, jilsatul istiraha, a'a, a fara da jigo asali kenan. Fa inhum ata'uka lidhalika, idan sun maka biyayya suka yadda za su bautata wa Allah shi kadai, Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to sai a intiqali zuwa next stage kenan. Fa'alimhum, ka sanar da su, anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. To ka sanar da su lalle Allah ya fallanta musu salloli biyar cikin dukkan dare da rana. Salloli biyar su ne farilla. Kenan abin da yake waje da biyar ɗin nan ba farilla ba ne ke, sai da ce sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi.
Wanda muna tare da nafilfili da yawa, amma ba farillai ba ne. Farillan guda biyar: salatu zuhur, salatu asr, salatu maghrib, salatu isha, salatu subh. To sannan kuma salloli da suke masu ƙarfi ƙarfi kamar rakatai fajiri, kamar witiri, sannan da wasu nafilfili kamar sallan dare, kamar sunanun rawatib. Sunanun rawatib raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, biyu kenan, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, sai raka'a biyu kafin sallar asuba. Sannan kana tare da kuma sallan walaha, kana tare da tahi, duk wayannan ba farillai ba ne. Salloli biyar ne su ne lalle lalle. To fa inhum ata'uka lidhalik, in sun ce za su yi salloli biyar, sai a tafi next stage. Fa a'limu, kaga da awa kenan ana yin ta kaɗan kaɗan kuma babu zafin kai. In an karɓi wannan, to sai a je next step. Bara zo mutum ya musulunta ce to yanzu akwai kaza, a tayar mai da muhadara a take, za ka yi, za ka bar sihiri, za ka bar shan giya, za ka bar zina, za ka bar kaza, sai ga ai musuluncin ma ba zai iya. Amma shi zai musulunta amma shi ba zai iya daina shan giya ba. Ce to ka musulunta dai tukunna ma. To in ya musulunta kaɗan da kaɗan, insha Allah yana ji sai ya iya barin shan giya. Zai musulunta amma bare iya barin zina ba. To ka musulunta tukunna ma, ka ce la ilaha illallah, ya faɗi la ilaha illallah kaɗan kaɗan sai kaga ya bari insha Allah. Zai musulunta amma ya ce ba zai iya barin cin riba ba. To ka musulunta tukunna, kaɗan kaɗan ne ake biya. Kaga nan ba dukkan musuluncin manzon Allah ya ce sanar da su a kwana ɗaya kwana biyu ba. Fara da tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai a zo salloli. In sun yadda da salloli, sai a tafi next stage. Fa a'limhum anna Allah iftarada alaihim sadaqa. To ka gaya musu Allah ya fallanta musu sadaka, zakka kenan. Sadaka nan zakka, kamar da Allah ya ambata mana suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga gurin su ya Rasulullah zakka. To kai ma Mu'adh ka je ka gaya musu cewa Allah ya fallanta musu zakka. Ma'ana zakkan ga wanda ya mallaki nisabi ke. Nisabin imma a cikin dinare zai zama 20 dinar, wanda ina an yi wannan a cikin maddan fiƙi ke. In a dirhami ne 200, idan raƙuma ne 5, idan shanu ne 30, idan awaki ne 40, in kayan noma ne in ka samu hamsatu ausuk, to shi kenan ka fitar da zakka. Zakkan kuma shi a kayan noma ana ba da ushiri ne in da ruwan sama, nisful ushiri in an yi da irrigation farming na rani ke. To in kuɗi ne kuma sai a ce rubu'ul ushiri, rubu'ul ushiri 1 over 40. Ushir kuma shine a kayan noma 1 over 10 in na ruwan sama ke. In kuma na rani ne sai a ce nisful ushiri. To ka gaya musu Allah ya fallanta musu zakka. Zakkan ya ake yin ta? Tu'khadhu, ana karɓanta min aghniyaihim. Kaga faɗin shi tu'khadhu akwai sa'i kenan, da shi ne zai je ya karɓo zakkan. Tu'khadhu min aghniyaihim, ana karɓa daga gurin mawadata wanda Allah ya bashi abin da ya kai zakka. To faturaddu fi fuqara'ihim, kuma sai a mayar da zakkan a cikin fakiransu. Anan an gambata mana fakiri, bayani zai zo, miskini ma ya shiga ciki kenan. Akan wancan ka'idan da muka ambata tun hadisin farko, mecece ka'idan ma? Ka'idan ita ce idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idza ijtama'a iftaraqa, idan lafazin fakiri da miskini suka haɗu a guri ɗaya, kamar yadda Allah ya gaya mana innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, to iftaraqa sai su sha bamban wajen ma'ana. To amma an gambata ɗaya, ɗayan ma sai shiga. Kaga faturaddu fi fuqara'ihim, miskini ma yana nan a gurin. In an ambata miskini kuma fakiri ma yana gurin. To fa inhum ata'uka lidhalik, da aka je wannan stage na uku sun yadda za su ba da zakka bayan tauhidi, sallah, zakka. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce to kai Mu'adh, fa iyyaka, na hore ka, wa kara'ima amwalihim, yani ka nisanci iyayen garke, uwar garke. Kara'ima amwalihim, ka nisanci uwar garke, kar ka ce ita za ka ɗauka a matsayin zakka. Annabi ya ce wattaqi da'watal mazlum. Yanzu musamman shugabanni su ji wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta. Domin yaya addu'an wanda aka zalunta? Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin tsakaninta da Allah babu shamaki. To da wannan kenan mu ji tsoron Allah wajen zalintan 'yan uwanmu. Hadithin rawahu Muslim. Me hadisin yake karan kalmomin da suke cikin hadisin? Malai ce kara'ima amwalihim, alkara'im jam'u karima, wahiya jami'atul kamali, ma'ana kaman a ce uwar garke ke, min ghazarati labanin, ya zama tana da nono, wa jamali sura, kuma ga suranta mai kyau, wa kathratu lahmin aw sufin, ga nama sannan kuma ga gashi. To sai ce wannan shi tace kara'ima amwalihim. Fadin shi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, ay innaha masmu'atun la turad. Wannan addu'an amsashiya ce ba a mai da ita. Malai ce wa hadha at-tahdhir min da'wati al-mazlum fi hadha as-siyaq ala wajhi al-khusus. Annabi sallallahu alaihi to ka nisan ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta a irin wannan siyaki, li'annahu sayata'arradu li amwalihim, domin shi Mu'adh zai dinga karɓan dukiyoyi na zakka. To da yake ce falyahdhari dhulma fi dhalik. Kaga wannan wasiya daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai ma'aikata suna buƙata, lallai shugabanni musamman na siyasa suna bukatan wannan addu'a. Wattaqi da'watal mazlum. Zaka ga mutum ɗaya ya sace kuɗin da zai ishi 'yan Najeriya gaba ɗaya, kowa a bashi miliyan miliyan zai ishe su wallahi, ko fiye da haka ma. Amma mutum ɗaya ɓarawo sai ya sace. To kaga wattaqi da'watal mazlum, kuɗin da shi kanshi bai san me zai da su ba. Wattaqi da'watal mazlum, lalle in ji tsoron addu'an wanda na zalunta, kai ma ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. To malai yake cewa a wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'adh zuwa Jamal Ibnu Jabal zuwa Yaman a shekara ta fi sanatil ashira min al-hijra, shekara ta 10 cikin hijira. Kaga kenan gab da gab da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun kasance Ahlul kitabi ne, suna da littafi, suna karatu. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa akhbarahu bi halihim, sai ya gaya mai zai iya fuskantar shubuhohi, mutane ne da suke karatu. To sai ya kasance ka shirya za ka je gurin Ahlul kitabi, sannan kuma ka saukar da su daidai da matsayinsu, ka yi jayayya da su billati hiya ahsan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen uslubin da'awa yake nuna mai farkon abin da zai fara da'awa shine tauhidi da risala. Ba wanda ya cancanta a bautatawa da gasken gaske sai Allah mai girma ɗaukaka. Duk wanda ba Allah ba, ba a bautata mai. Sannan kuma har yanzu Allah mai girma ɗaukaka ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane da aljanu, kuma ya sanya shi ne cikamakin annabawa. Duk wanda bai imani da shi ba ya zama cin yan wuta. Kuma in suka shaida haka to ka gaya musu Allah ya fallanta musu salloli 5 fi kulli yawmin wa laila. In suka yadda ka gaya musu Allah ya fallanta musu zakka. Hadisin yana karantar da mu al'amura da dama. Na ɗaya, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, Allah ya saukar da su biyu ne don a yi hukunci tsakankanin mutane cikin abubuwan da suke sabawa. Sannan kuma hukunce-hukuncen shari'a wannan wajiba ne a tabbaka kowane lokaci, kowane magari. Fa'ida ta biyu, wujubu ba'thi du'ati ila Allah min qibali waliyi amril muslimin. Shugaba, kama ce sarkin musulmi ko governor ko kuma chairman ko ya zama a dinga tura masu da'awa ƙauye-ƙauye. Ko in babu, akwai mutatawwi'un, gwamnati ta dinga tamwili, a siya musu mashina, a dinga sa musu albashi ɗan abin da yadda za su iya bari a gida don su je su yaɗa kalman Allah mai girma da ɗaukaka. Fi kulli makanin yahtaju ila da'awa, duk gurin da yake buƙatan da'awa to lallai ya ƙoƙarin kai da'awan. A dinga ɗaukan wa'insu program musamman irin wannan kafafe kamar Africa TV, Manara TV, Sunna TV, wanda yake na musulmai da za a sake yaɗa da'awar musuluncin ta kai gurin da ba ma iya zata. Ka iya ɗaukan Minti 10, minti 20, minti 30 dan da'awa. Kaga insha Allahu Alhaji zaka samu wannan a mizaninka. Ba kai kai ba, amma kuɗinka ya kai bi iznillahi ta'ala. To kuna musharaka da wanda ya da'awan. Sannan su kuma wanda suke ɗawainiya, masu ɗaukan, masu kyamara, Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu da alkhairi, da sauran ma'aikatan gidan TV, su ma kowanne yana ba da nashi gudunmawa, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya a mizani. To wannan daga cikin abin da za mu fa'idantu da shi a wannan hadisin, wajabcin tura masu da'awa. Abu na uku, annahu yambari, yana da kyau a tunatar da shi da'i, a tunatar da shi halal mad'uwina, halin wanda zai je ya musu da'awa, domin ya tattali na ilimi da ɗabi'a. Ok, a gaya mai cewa gurin da zai je suna da jahilci, wannan kuma bai zama riba ba, don ya tattali. Gurin da zaka je ba su da haƙuri, gurin da zaka je suna da jafa'i. To kaga dole sai mutum ya yi tattalin al'afu, sai ka yi tattalin asafhu, abubuwa biyun nan, wal ya'fu wal yasfahu. Ba abin mamaki ba kana cin wa'azi wani ya shaƙe ka, sai ka tuno, a manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam an shaƙe shi kuma murmushi kawai yayi. Kaga kenan ba daga an shaƙe ka kuma sai ka kai gware ko ka fasa mai hanci. A'a, wani irin mai da'awa ne wannan? Ya kamata kai ne an daka kuma ka ce da Allah ku yi haƙuri, gobe sai gobe sai mu dawo. Amma kaga kenan ba mu koyi wannan ba, yaushe za mu koye shi? A ce mai da'awa yana da yawan fushi, mai da'awa shine mai tsinuwa, ce Allah tsine maka, a'udhu billah. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin da'awa ce wannan? Ya kamata kai ne in an tsine ma ce to Allah ya gafarta maka. To kaga wannan yana da kyau mu ma a dinga koya mana da'awa kafin mu fara ke. Amma a ƙasar tamu duk wanda ya ga iya jan baki, duk wanda ya ga iya fassara kawai sai ya shiga layin shi ma. An koya mai ba a koya mai ba, ya iya bai iya ba, gashi nan dai kowanne da irin nashi. To yana da kyau shi mai da'awa a karantar da shi halin wanda zai kira ɗin don ya tattalin ilimi da kuma ɗabi'u. Sannan yana daga cikin abubuwa mafi muhimmanci bayan shahadatain, abu na huɗu kenan, sallah. Salloli biyar fi kulli yaumin wa laila, sai zakka. Sannan kuma abu mafi inganci a cikin zantuttuka, anna zakata wajibatun fil mal, zakka dole ne, domin Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan. Da wannan manzo Allah sallallahu alaihi ka gaya musu Allah ya fallanta musu zakka. Abu na gaba, annal wajiba, abin da yake wajibi shine fara da'awa da tauhidi. Lidha bada'a biha nabiyullahi Yusuf ma'ar rajulaini fi sijin. Da wannan Annabi Yusuf alayhi salam da da'awan tauhidi ya fara a prison kenan. To da wannan kenan sai a fara da tauhidi, shine asasi. Sannan kuma har yanzu daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake karantar da mu, zakka ba ta wajaba akan faƙiri. Sannan kuma har yanzu ya halatta a cikin wanda za a ba su zakkan a takaita mutum ɗaya ko simfi ɗaya. Kaga ana karɓa daga gurin mawadata sai a mayar da shi kanwa faƙirai. Nan an ambata faƙirai, miskinai ma sun shiga ke. Sannan abu na takwas, summiyat zaka as-sadaqa, an ambata zakka da ma'anan sadaka, domin yana daga cikin abubuwan da Allah mai girma ɗaukaka ya ambata, yana tsarkake maka dukiya. Sannan hadisin yana nuna mana na tara, haramcin zalunci. Abu na 10, annahu la yajuzu lis-sa'i ala zakati an ya'khudha akthara min al-wajib. Zaka karɓi akuya ɗaya, to bai halatta ka karɓi akuya biyu ba, ka ji tsoron zalunci. Abu na 11, tsoron mutum ya ji tsoron addu'an wanda ya zalunta, domin wanda aka zalunta fa addu'ar shi karɓaɓɓiya ce. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhira. Wannan halkan mu ta biyar kenan, hadisin Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman wajen da'awa. Ana fara da tauhidi, sai sallah, sai zakka. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey,